Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda muka leƙa doron ƙasa ta biyu, inda muka je garin Bisat. Duk mutanen wannan gari sun koma gida sun kulle kansu kamar yadda sanarwa ta fita daga fadar mai martaba Sarki Dul Ururu. A duk bayan minti guda zuwa minti 10 za ka ga ma'aikata sun zagayo suna duba kan hanya, duk wanda suka gani sai su kama. Idan ka matsa kusa zuwa ƙaramar hukumar Ganya inda shalkwatar take, za ka ga tsaron ya wuce duk inda kake tunani. Duk wani waje ma'aikata ne kawai, babu wani saka tsinke, kana gani ka san wannan shirin lallai ba don Nusi kaɗai ake yin sa ba. A cikin shalkwatar ku akwai wajaje daban-daban masu dogon tarihi. Ɗaya daga cikin wannan gurare shine wani ƙaton fili da ke gaban shalkwata Ururu wanda ake kira da filin jiri. Duk wani yaƙi da aka yi a shalkwata a wannan fili aka yi shi, ko yaƙin makabarta a nan aka yi. Wato tun daga nesa za ka san Ururu sun shirya da wannan yaƙi. Sadaukai ne ma'abota izza a jere a layi a filin jiri. Filin yana da girma sosai, amma hakan bai ɓoye yawan wannan sadaukai ba. Sun yi shiru suna kallon gabas suna jiran umarni. Daga nesa idan ka hange su, kawai duhu za ka gani saboda baƙaƙen kayan da ke cikinsu. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Idan kana sauraron wannan littafi ne daga tashar mu ta YouTube, to kada ka manta ka danna subscribe domin samun ci gaban labarin. A daidai wannan lokaci a cikin shalkwata akwai wani ƙaton ɗakin taro. Mutum huɗu suna zaune a cikin ɗakin, kowanne akan kujerarsa. Wannan mutane suna sanye da dogayen riguna baƙaƙe masu zanen baƙaƙen idanu. Akwai suna aka faɗa kowace riga wanda yake cewa Kwamanda da yaren Aldurish. Wani abin mamaki shine uku daga cikinsu Samudawa ne. Girman jikinsu ya haura zira'i 40, suna zaune suna muzurai kamar za su ci babu. In dai mai saurare bai manta ba, mun taɓa ganin su tare da Dul'ururu a lokacin yaƙin sarakunan Jinzidal. An bayyana cewa wannan mutum uku kwamandu ne na mayaƙan Ururu, sannan kuma salsa ne na Dul'ururu. Na huɗun kuma yana da madaidaicin jiki kamar kowane mutum. Za mu tuno fuskarsa a ƙarshen littafi na uku lokacin wata tattaunawa da ta faru tsakanin Dul'ururu da ƙannan babban sarki Kuyo da Sa'ai, wato Haruta da Maruta. Sunan wannan mutum Yarba Ururu. A lokacin shi ne ya dage lallai sai an kai wa Armad hari, a yayin da shi kuma sarki Dul'ururu yake ganin a'a, a jinkirta a ɗan jira ɗaya daga cikin su Armad ko Bihanzin ko kuma Ikenga ya mutu, sai kawai su je su karasa ɗayan. Da sauri mai gadi ya shigo ya tsaya a bakin ƙofa ya kuma kame tare da ɗaga hannu cikin girmamawa. Barkanku da safiya. Kwamanda Yarba ya gyaɗa wa mai gadin kai yana ba shi umarnin ya ci gaba da magana. Lokaci ya yi, in ji mai gadi. Ɗaya daga cikin samudawan uku ya yamutse fuska yana kallon agogon da ke hannunsa. A'a, saura awa 14 ba, tun yanzu kuke so mu fita filin mu tsaya? Ba tare da sauraron abin da wannan kwamanda ya faɗa ba, Yarba kawai miƙewa ya tsaye. Aikin da aka ba shi shi ne ɗebi runduna ya je ya laɓe wajen da Ahmad zai yi faɗa da Bihanzin ko Ikenga. Idan ɗaya daga cikinsu ya kashe ɗaya, sai shi kuma ya ƙarasa wanda ya saura. Tunda wancan faɗa wanda aka yi tunanin zai faru bai kasance ba, Kwamanda Yarba ya dawo gida tare da shi da Suwaina, kuma a halin yanzu yana cikin wanda su ma za su taka rawa a wannan yaƙi. Sannan kuma shi wannan kwamanda a cikin al'amuransa babu jira ko wasa. Kai tsaye ya fice ya nufi filin jiri. Bayan kwamanda Yarba ya fice, sai ragowar mutum ukun suka miƙe a tare sannan suka bi bayansa. Duk da sau ɗaya muka taɓa ganin su, mun san lalle muƙaminsu ɗaya da kwamanda Yarba da kuma muƙamin kwamanda Uzunu Ururu marigayi da kuma kwamanda shi kansa Sarki Dul Ururin, wato muƙamin kwamanda a rundunar mayaƙan Ururu, wanda shi ne mafi girman muƙami da mutum zai iya samu. Kuma asali ma tun farkon lokaci su su biyar ne kaɗai, ba a taɓa samun na shida ba. Hatta bayan Hatta bayan Uzunu Ururu ya mutu, ba a ƙara wani mutum ba sai dai maye gurbinsa kawai da aka yi. Sai dai kuma wannan mutum uku ba sa fitowa sosai kamar sauran kwamandu na Ururu, tunda dai salsan Dul Ururu ne. Za ka iya cewa muhimmin aikinsu bayan kasance wasu kwamandu na Ururu shine su kare Dul Ururu. A wancan lokacin zanga-zanga mai zafi ta ɓarke a ko'ina a faɗin duniya saboda abin da Biyanzin ya yi na bayyana sirrin da zai rikita duniya. Dul Ururu ya ba su dama su kashe duk wanda suka gani a waje ya fito yana zanga-zanga, wanda kuma hakan ne ya jawo ƙarshen zanga-zanga ba ma tare da ta kai wani waje ba. A yanzu sun zo domin yankewa Fatima hukunci a wannan yaƙi da zai wakana nan da awanni 14. Na farkon su ƙatoton al'amudi ne a hannunsa ruwan rawaya-rawaya. Idan ba a manta ba, a wancan lokaci ma al'amudin muka gani a hannunsa. Wannan mutum fari ne mai sanƙo da kuma gashin baki. Sunansa Kwamanda Diwani. Na biyun kuma shi ma fari ne amma yana da gashin baki mai tsawo. Babu makami a hannunsa, wanda hakan yake nuna ko dai makamansa a ɓoye yake kamar yadda irin su Ahmad suke ɓoye takobinsu ta Wilberforce, ko kuma dai wannan mutum baya amfani da makami da aljanu yake amfani. Shi ma suna wannan kwamanda Binani. Na ƙarshen su kuma yana da duhun fuska saɓanin rago guda biyun. Ya yi wa gashin kansa da na gemunsa kitso. Abin mamaki gemunsa ja ne amma gashin bakinsa kuma baƙi ne, wanda hakan yake nuna akwai yiwuwar ya yi wa gemun nasa ƙunshi. Dukan dai wannan mutum uku mayaƙa ne wanda kuma suka fito daga rundunar Ururu daga kuma ƙabilar Ururu, domin dai dukkaninsu baƙaƙen idanu ne da su. A wani ɗakin kuma Sarki Hannibal ne zaune yana shan shayi. Sama da minti 10 kenan wanda aka turo wajensa yake tsaye yana jira ya ba shi dama ya yi masa magana. Bayan ɗan lokaci mutumin ya ƙara buɗe baki ya ce, "Mai girma Sarkin Jinzidal, idan ka kammala zan raka ka zuwa wajen da za ka tsaya domin ba da gudunmawarka a wannan yaƙi." Kai! Hannibal ya daka masa tsawa. Ka dame ni. Har yanzu akwai raguwa awanni 14. Kuna tsammanin na je na tsaya ina jira har tsawon wannan lokaci kenan? Dole mutumin ya haƙura ya ci gaba da jira a inda yake ba tare da ya ƙara cewa uffam ba, domin da yana tsoron ya yi abin da zai ɓata wa sarkin Jinzidal rai. Idan muka bar wannan ɗaki kuwa, ɗaki na gaba Ibrahim ne da Suwaina. Matan nan da ta saci Miyura Ahmad, duk da ba mu san yadda hakan ta faru ba. Na tambaye ki baki bani amsa ba, in ji Ibrahim Nil. Yaya kike ganin yaƙin nan zai kasance? Kai, wai kai kamar yaya, me kake cewa ne? Suwaina ta amsa fuska a yamutse. Mu za mu yi nasara mana, har akwai wani kokonto a ciki? Ehem, kin ga ki faɗa min gaskiya, babu wanda zan gaya wa da gani sai ki. Kina ganin akwai wanda zai iya kashe Micro Abbas a cikin mu? Suwaina na jin haka ta ɓata rai. Kai, wai kai Nil, me yasa kake so ka dinga rena Ururu ne? Kana tunanin duk mayaƙan da muke da su a doron ƙasashen ƙasa babu wanda zai iya kashe Micro Abbas? A'a, to me? Nil ya ɗaga kafaɗa. Ai kowane Ururu da kika gani akwai matsayinsa, kuma ba kowane Ururu ne yake da ƙarfi ba yarinya. Na san da dama wanda ba masu da izza a doron ƙasa ta farko. Kuma ni na san waye Micro Abbas, shi yasa nake miki wannan tambaya. A wancan lokaci dole ce ta sa su kai masa sarautar sarkin Jinzidal. Ba da ban shi ba ma da ba za a yi sarautar sarkin Jinzidal ba. Kada fa ki manta da mu muke kula da Jinzidal daga doron ƙasa ta farko. Saboda shi aka ƙirƙiro da sarautar sarkin Jinzidal. A yanzu Ururu suna ganin kamar sun gama amfani da shi, za kuma su watsar da shi. Marubucin sarki fa ba yaro ba ne. A daidai wannan lokaci da Ibrahim Nil yake wannan maganganu, ɗan aiken da aka turo musu domin ya tafi da su ya ƙaraso cikin ɗaki. Suwaina ba ta da lokacin ba shi amsa, kawai tsaki ta yi ta kuma miƙe ta bar shi a wajen. Ibrahim Nil ya kaɗa kafaɗa cikin haushi.
Bayan ɗan lokaci ya miƙe ya canza riga, sannan ya bi bayan ta ya nufi filin jiri. Daga can saman bene kuwa Sarki Ƙaraƙisu ne tsaye a farfajiyar yana kallon sama. A cewarsa iskar doron ƙasar ba ta da kyau, saboda haka wannan dalili shi ne yasa ya fito waje domin ya samu sauƙi. An dai jiyo Sarki Ƙaraƙisu yana gayyatar Dul'ururu ya zo sashen Equatorial zai ba shi gida domin ya sha iska mai kyau. Wani abun mamaki shine mutum uku aka turo Ƙaraƙisu domin su kira shi ya fito. Na farkon da ya zo Ƙaraƙisu ya ce masa ƙarya yake, babu wani dalili da zai sa a kirawo shi sauran awanni 14 ya fito fili. Da ɗan aiken ya matsa sai ya tafi da Ƙaraƙisu, sai Ƙaraƙisu ya sa ɗan yatsa ya cille da shi ya faɗo ƙasan benen. Na biyun kuwa da aka turo sai ya dabara bai ƙarasa saman benen ba. Ya nemi waje ya laɓe daga daidai ƙasan benen yake kuma yi wa Sarki Ƙaraƙisu magana daga nan. Mai girma Ƙaraƙisu, lokaci ya yi, Sarki Dul'ururu ya ce a kira ka ka fito filin daga. Ƙaraƙisu bai nuna alamun ya ma ji me wannan mutum yake cewa ba. Da Ururu suka ga ɗan aiken ya daɗe bai dawo ba, sai suka yi tunanin shi ma wani abu ya same shi, saboda haka suka ƙara turo wani. A halin yanzu dai mutum biyu ne suke laɓa a daidai ƙasan benen, suna kuma ta ƙoƙarin shawo kan Ƙaraƙisu domin ya samu ya fito su tafi da shi filin jiri su ba shi waje ya zauna, saboda dai jiran ko ta kwana. Bayan wannan waje, idan kuma muka koma babban ofishin Sarki Dul'ururu, za mu ga cewa Maruta ne yake zaune fuskarsa a yamutse, tabbas akwai alamun ɓacin rai. Shi kuwa Dul'ururu yana kan karagarsa ya yi shiru yana kallonsa, duk su biyun dai babu wanda yake cewa uffa. Bayan tsawon lokaci Maruta ya buɗe baki cikin damuwa ya ce, "Ina jin sun kama shi." Da sauri Dul'ururu ya girgiza kai, ba zai yiwu ba. Haruta ya fi ƙarfinsu, ga taimakon duniyar babban sarki da zai samu a wajen. Kana ganin a haka za su iya kama shi? Amma ba ka ganin Ahmad zai iya karya fasahar duniya? In ji Maruta. Eh, da wannan zai iya, amma ko da ya karya, kai koma da a waje ne, kana ganin dan Ahmad da Zaki da duk wani wanda yake cikin wannan gada zaren sun haɗu za su iya cin nasara akan Haruta? Kai ka san waye Haruta? Haka ne, in ji Maruta, muryarsa akwai kokwanto a ciki. Sai dai kawai idan ba mu lissafa ƙarfin Ahmad daidai ba. Wataƙila fa ya wuce inda muke tunaninsa. Ba lalle zaman da muka yi muka lissafi akan izzarsa a iyakacin nan yake ba. Dul'ururu na jin wannan ya yi shiru ya faɗa cikin lissafi. Lallai sun tafka babban kuskure idan ta tabbata an kama Haruta. Hakan zai ɓata musu shiri matuƙa, amma kuma duk da haka babu yadda za su yi, sai dai kawai fatan ba a kama Haruta ba. Sannan kuma dai ko da an kama shi ma ba za su fasa abin da suke ƙoƙarin yi ba. Idan da gaske ne sun kama shi fa, to lalle za su yi amfani da shi wajen yin musayarsa da Fatima, in ji Dul'ururu bayan ɗan lokaci. Nan take ya miƙe ya fara kai komo a cikin ɗakin daga wannan bango zuwa wannan bango. Lissafi ya fara ƙwace masa tun ma kafin a fita filin daga. Bayan ɗan lokaci Maruta ya miƙe ya kuma zura rigarsa, sannan ya juya zai fice. Amma kafin ya fita ya dubi Dul'ururu ya ce, "Waye kake ganin zai hau kujerar Haruta idan bai zo ba har lokacin fara wannan yaƙin? Ka san dai ba za mu batta haka babu kowa a kai ba, ko ya kake gani?" Kuma ba haka ne, Dul'ururu ya ja dogon nishi. Akwai kujerarsa da kuma ta Haruta da Maruta wanda za su zauna a waje guda. Yanzu tun da babu Haruta, dole ne Sarki Dul'ururu a matsayinsa na shugaban wannan yaƙi sai ya samu wani ya maye gurbinsa da shi, domin dai barin kujerar a haka zai nuna kamar sun gaza. Yana da mutanen da zai saka wanda za su iya yin aikin da Haruta zai yi. To amma matsalar ita ce duk wanda ya saka tabbas mutane za su gane cewa wajen Haruta ya hau. Dole idan aka ga Maruta za a yi tsammanin a ga Haruta a kusa da shi. Rashin ganin nasa dole zai jawo cece-kuce tsakanin mutane, kuma hakan zai zamanto ya bayyana kamar cewa sun samu matsala ko kuma tangarɗa a cikin shirinsu.
Nan take Sarki Dul'ururu ya ɗauko alƙalami da takarda ya kuma fara canza tsarin yaƙin da kuma wajajen da zai ajiye mayaƙansa. Dole fa sai ya yi nasara ta ma kowace hanya ce a wannan yaƙi. Domin a yau ne zai nuna wa duniya ya kuma tuna musu girman ƙabilar Ururu ko da sun manta. To bari mu bar ɓangaren doron ƙasa ta biyu mu kuma dawo ɓangaren su Ahmad. A wannan lokaci Ahmad sun iso bangon kudu ta cikin kurkukun bango. Tun suka yanke shawara hanyar da ta rage musu domin zuwa doron ƙasa ta biyu tana cikin sashen Ekwatora. Saboda haka suka sauko daga kan bangon arewa zuwa cikin kurkukun bango. Tafiyar da ta ɗauke su kusan awa 2 cir suna yin ta. Duk kuwa da cewa sun yi amfani da ɗalasimai wanda suka ƙara musu sauri. Daga nan kuma suka ƙara ɗaure ƙasa suka tafi zuwa bangon arewa. Tafiyar da ta ɗauke su wasu awanni 3 suna isa jikin bangon kudu suka fara laliban hanyoyin da za su shiga. Kada dai mai saurare ya manta, daga cikin kurkukun bango, shiga cikin kurkukun bango ba shi da wahala. Amma kuma fita daga shi abu ne wanda hatta manyan ma'abota izza suke shan wahalar yi. Ururu ba su yadda na cikin kurkukun su fita ba su shiga sashen Ekwatora, sannan kuma ba su yadda na cikin sashen Ekwatora su fito su shigo cikin kurkukun ba. Saboda haka a wannan lokaci da su Ahmad suke ƙoƙarin su fita daga cikin kurkukun su shiga cikin sashen Ekwatora, dole za su gamu da matsala domin akwai ɗalasimai da Ururu suka saka a jikin bango wanda yake hana na cikin kurkukun fita. A can baya dai mun ga yadda Nusi ta sha wahala wajen fitowa daga cikin sashen Ekwatora domin ta zo wajen Ahmad a wannan kurkuku. Za ka iya cewa kaf sashen Ekwatora babu wani mahaluki da yake da damar shige da fice sai babban sarki Karakisu. Sai dai kuma a lokacin ma'abota izza kowa idonsa na kan wannan katanga. Za ka iya cewa ma ma'abota izza ba a musu shinge. Idan ma ka yi, sukan samarwa da kansa hanya da za su ƙetare duk wata iyaka da ka sa musu. A can baya dai mun ga yadda Ahmad ya yi amfani da sabuwar fasaha da gaban shi da kuma jikinsa na walƙiya ya ratsa ta cikin bangon ya kuma fice daga kurkukun zuwa sashen arewa. A nan kusa ma mun ga yadda Ahmad ko kaɗan baya jin wahalar keta wannan bango saboda ƙarin fasahohi da ya samu. A halin yanzu za ka iya cewa wannan katanga ko kaɗan ba matsala ba ce a tattare da Ahmad. Sai dai kuma ba shi kaɗai yake tafiya ba, a tare da shi akwai kakansa Farfesa Zakit da kuma Shata, wanda ba shi da tabbas ko suna da fasahar da za su ratsa ta cikin bangon. Yana cikin tunani ne sai ya ji muryar Shata a kunnensa. Akwai wanda ba zai iya wucewa cikin wannan bango ba a cikin ku? Ahmad kawai murmushi ya sannan ya juya ya kalli Zakit, sannan su biyun suka juya suka kalli Shata. Babu wanda ya ce uffam. A tare suka juya suka nufi bangon inda suka bar kwale-kwalensa a nan ya gama amfaninsa. Daga nesa idan ka hango su za ka ga mutum uku suna tafiya a hankali kwance sun nufi bangon ruwan. Kai idan baka sani ba ka ce taɓin hankali ne ya same su, domin dai babu wani mutum wanda yake cikin hankalinsa da zai tunkari bango da ƙafafunsa a halin yana cikin hayyacinsa. Amma su Ahmad ko a jikinsu haka suka ci gaba da tafiya suna tunkarar katangar babu alamun tsoro ko baƙin ciki a tattare da su. Suna zuwa inda ƙasar ta rabu da jikin ruwan sai suka ci gaba da tafiya ba tare da sun tsaya ba ko da na tsawon daƙiƙa. A tattare da su babu kokwanto. Idan mai hange ya hango su daga nesa zai ga kamar tsuntsaye ne suke tafiya a kan iska. A ƙasan su rami ne baƙi ƙirin, amma kuma ƙafafunsu sun daidaita a kan iska ba tare da sun faɗa ciki ba. Haka suka ci gaba da tafiya har suka kai ƙarshen ramin. Za ka yi tunanin za su tsaya su kira wani ɗalasimin ko kuma su yi wani surkullen, amma kurum sai suka danna kai cikin ruwan. Baƙaƙen idanu a jikin wasu munanan kayuka marasa fata a jikinsu suka bayyana a gabansu, suna ƙara mara sauti, suna kuma huro musu iska ikon Ururu cikin ƙoƙarinsu na hana su wucewa. Duk inda wannan halittu suka bayyana sai ka ga ruwan ya fara hanƙoro yana ƙoƙarin cinye su Ahmad, amma idan ya kusanto su sai ka ga ya baje ya kuma kasa ƙarasowa kamar yana jin tsoronsu. Ikon da yake cikin ruwan ya kasa cin musu, yayi yayi amma a banza. Suna tafa ƙafafunsu a kan ruwa amma kai ka ce ƙasa suke takawa. Babu wanda ya ce uffam, haka suka ci gaba da tafiya tsawon daƙiƙu kafin su fice daga cikin bangon.
Sashen Equatorial ya yi musu sallama. Tun daga nesa suna hango alamun rayuwa da kuma gine-gine daga can nesa. Ga titi ya tashi daga nan ya kuma shiga cikin gari kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Su Ahmad suka haye ramin da ya raba bangon da kuma doron ƙasa, suka hau kan titi suka kuma nufi cikin gari. A nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.